Jan su ka duba gani malam irin yadda ake
Nan da kai wa Laila ya Hussein. Husaina, Husaina, Hussein, Hussein. Dukukan masa'iko na wane ne? In dai ba na kai ne. Ala hal min mudin ya zurani wa hal min nasirin ya amsa ba Hussein. Imamu har Afirka an jifa da yankin tsibirin Madagascar, bare Najeriya da ‘ya'yanta, ƙarshen kun yaɗa sunanka a Najeriya akwai Husaini ya Hussein. A nan ne ambatan kake tashi, Husainiyar a yanzu an rushe, cikin ta haka alimin shafa ne rayanka, imami ma'asun muƙami naka ne. Imam ni Karbala na hango kan farko taimuni, akan ne kun ka zo ku yaƙe ni, ni ban yi kisa ba ko ta jani ni, ni ban yi ridda ba a addini, kisasi ne da ku a kaina ko jini. Farasi balwahu أجاب الله ثم لباه وهذا ما تلاه مولانا حسين.
To ya ba wa su waɗannan manzanni ɗin kalmomi guda biyu, ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Zamanin manzo kenan. Idan ba zamanin manzo ba ne, kowane manzo da wannan kalmar ya fara. Ita wannan kalma tana nufin kore duk wani abin bauta, duk wani abin biyayya, duk wani tsari wanda ba Allah ba. Sannan kuma ka tabbatar da biyayyarka, ka tabbatar da abin da ya shafi wato wilayarka ga Allah da manzan Allah da kuma tsarin da shi man da manzo din ya zo da shi. Wannan kuma kalma ita ce kalma ta bara'a da kuma abin da ya shafi wilaya. To duk manzan da ya zo ya shelanta wannan kalma ta la ilaha illallah, hukuncinsa shine hukuncin kisa da azzaluman mahukuntan wannan lokaci din, hukuncin kisa. Kuma a kan wannan ɗin manzanni suka isar da saƙonsu zuwa ga al'umma, suka kuma koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suka amsa musu wannan saƙon, suka yi biyayya zuwa gare su akan wannan saƙon, su suka rabauta duniyarsu da kuma abin da ya shafi lahirarsu. Annabi Ibrahim alaihi salam, sakamakon wannan kalmar ne aka yi ƙoƙarin kashe shi, wanda bayan ƙoƙarin kisa da kisan ya gagara, sai aka yanke shawara a yi masa kisan gilla, kisan da suke ganin cewa shine kisa na wulaƙanci, shine kisa mafi azaba, shine a jefa su a cikin wuta. Allah maɗaukakin sarki ya kare bayansa yayin da suka jefa su a cikin wannan wuta ɗin. Da wannan kalmar ne ta bara'a da kuma wilaya da Annabi Musa ya yi, ya zama kenan annabi ya zama kenan azzalimin lokacin sa Fir'auna, shi ma ya zama to yanke masa hukuncin kisa, ya yi ƙoƙarin kashe shi, Allah maɗaukakin sarki ya tsere da shi, inda Qur'ani ya ba mu labari
Wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. A wannan hali da muke ciki, wanda kowa ya shaida tsarin da muke bi ya saba mana Allah, dokokin da muke bi sun saba mana Allah, waɗanda suke shugabanci azzalumai ne, fajirai ne, fasika ne. Mafitanmu, matsaranmu shine mu zama to Husaina.
Wanda ba Allah yake bi ba, ba Muhammadu Rasulullahi yake bi ba. Ma'anar labbaika ya Hussein shine kai biyayya, kai wilaya, ka ba da jininka domin kariya ga addininka, domin kariya ga abin da ya shafi martabar wato dokokin addininka, domin kariya ga abin da ya shafi tsarin addinin. Ba da almajiransa kamar da Imam Hussein ya ba da mabiyansa. Wannan shine hakikanin gaskiya. To wannan shine sako ga 'yan uwa da kuma dukkanin al'umma, sako ga azzaluman mahukunta wanda kullum aikinsu iri ɗaya ne da na da da na yanzu. Kun ɗauki mataki iyakacin ɗaukan matakai, amma kuma har yanzu kuna gani ga gwagwarmayan nan tana nan, ga Husainawa suna nan, ga kuma Imam Husainin wannan lokacin yana nan, yana da'awa irin ta Imam Husaini na ƙoƙarin rugurguza zalunci da azzalumai da kafirci da kafurai. Kuma Allah da ya taimaki Imam Husaini ya zamanto wannan addinin yana cida ga wannan jini na Imam Husaini, shi ce zai taimaki wannan jagora Allama Zakzaki Hafizahullah. Matakan da kuka ɗauka guda uku, wanda kun yi na biyu ba ku nasara ba. Matakin kisa, kun kisa iyakacin kisawa, ga Husaina wannan kowa shirye ke ya ba da ransa. Kun ɗauki mataki na kamu da ɗauri iyakacin ƙoƙarinku, ga Husainawa nan kowa a shirye yake ya ba da, kowa a shirye yake a ɗaure shi a kama shi akan wannan gwagwarmaya ɗin. To kuma dukkanin waɗannan matakan ba ku yi nasara ba. Kun ɗauki mataki na raba kawukan al'umma, kuna ganin kun yi nasara. Wannan taron amsa ne a gare ku cewa ba ku yi nasara ba, kuma ba za ku yi nasara ba. Kuma ku ne a kaskance, ku ne a wulaƙance, ku ne a taɓe. Wannan gwagwarmaya sai ta kai ga gaci, wannan gwagwarmaya sai ta kai ga gaci. Allah da ya taimaki Imamu Khomeini a Iran, ya rusa zalunci da kafirci, ya tabbatar da musulunci, shi zai taimaki Allama Zakzaki Hafizahullah a Najeriya. Allah da ya taimaki ɗan Fodiyo a Najeriya nan, ya kawar da ɗagutu da ɗagutanci, ya kafa musulunci, shi zai taimaki Allama Zakzaki a Najeriya nan. Nasiha ta ga 'yan uwa, ya kamata mu zamanto ala basiratin. Jagora shi na ya abinda na faɗa daidai Allah ya karɓe shi, ni da ku baki ɗaya, ya biya mana buƙatunmu. Abinda na faɗa da kuskure Allah ya gafarta mana ni da ku baki ɗaya. Ina sanarwa cewa dukkanin 'yan uwa.